Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu taimako sun yi kunnen ƙashi kan wata ɗabi'a da suke ganin tsira da mutunci ya fi fidda a'i daga rogo.
Gaskiya babu wani wanda ya taɓa kawo mana tallafi na ganin mahaifinmu iya kwance a gida, mu kuma a lokacin ga mu yara ne ba mu tasa ba sosai.
Shi kuwa wani matashi dubinsa ce ta cika bayan da ake zarginsa da tsallakawa cikin wani gida riƙe da wata katuwar taɓaryarsa da kuma wata zabgegiyar wukarsa samfurin gaya wa jini na wuce. To koya al'amarin ya kasance? Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawa a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Dokokin Kano ta yi Allah wadai da kalaman shugaban Jami'ar Bayero, Farfesa Sagir Adamu Abbas, wanda ya ce jami'ar ba za ta saurara ba wajen ɗaukar matakan rushe gine-gine da ke garin Rimin Zakara. Hakan ya biyo bayan ƙudirin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo a zauren majalisar, Aminu Sa'adu Ungogo, ya gabatar na neman majalisar ta taka wa jami'ar ta Bayero da wasu jami'an gwamnati da suke mara mata baya akan rushe garin da suka faro. Ɗan majalisar ya ce matakin da jami'ar ta Bayero da masu mara mata baya suka ɗauka ya saɓawa kowace irin tanadin doka a duniya. A nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce an rasa rayukan mutane shida tare da tseratar da ran mutane shida a watan Janairun da ya gabata na shekarar 2025 a sakamakon iftila'in tashin gobara da hatsarin kan hanya da kuma fadawa rijiya a jihar. A hannu guda kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa rundunar tsaro mallakin gwamnatin jiha bayan ɗaukar tsawon lokaci ana dambarwa a majalisar kan sadarar dokar da ya ce ba a yarda wanda yake riƙe da katin shaidar kowace jam'iyyar siyasa ba ya shugabanci rundunar. Majalisar ta amince da samar da dokar ne bayan shafe kusan fiye da tsawon awa ɗaya ana muhawara akan da yawa daga cikin tanadin da dokar samar da rundunar ya yi kafin a yi mata karatu na uku. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda aka yi zargin rikici ya kaure a cikin dare tsakanin jami'an tsaro da masu gine-gine a garin Rimin Zakara, har ma aka yi zargin wasu sun rasu tare da Nasir Khalid Abubakar.
Bari ra'ayin namu ya fara da saƙon Buhari Umar wanda ya ce wannan son zuciya ne shi ke haifar da irin wannan. Allah ya kawo ƙarshen rikicin. Amina Minal cewa ta yi Allah ya kyauta. Shi ko Sabi'u Lawan Ɗangoro caye subhanallah Allah ya kiyaye. Amma ya kamata jami'an tsaro su san cewa aikin al'umma suke yi. Daga nan jihar Sokoto birnin Shehu unguwar Kofar Marke abu bai yi kyau ba wallahi Allah shi sawaƙi a ra'ayin Zara'u Maniru kenan. Hafsat Abdullahi Hafsi kuwa cewa ta yi subhanallahi su kuma da suka tada zaune tsaye Allah ya yi maganin su. Maman Munifa bayyana ra'ayinta ta yi kamar haka: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. A ra'ayin Mamman Hausawa ma kuwa cewa ya subhanallah wannan lamari bai yi ba, mutanen Rimin Zakara suna buƙatar a yi musu adalci. Z Usman Abdulrahman kuwa cewa ya yi assalam Baba Suda, Allah ya ji kan musulmi, su kuma na asibiti Allah ya ba su lafiya. Turƙa shi inda ranka ka sha kallo gaskiya ba a kyauta musu ba a ra'ayin Ismail ɗan saurayi kenan. Ɗanlami tafi da bayyana ra'ayinsa yayi ya ce subhanallah Baba Suda rushe gidajen al'umma cikin dare ya kamata mahukunta su duba wannan lamari. Shi kuma mai gari me nasa a ciki a ra'ayin Yasira Sani kenan. Bari mu karkare da saƙon Abba Inusa Kibiya wanda ya ce kai jama'a daga wannan abu sai wannan, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma.
Sani da ƙoƙari Nasiru. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mutane ke da buƙatar taimako a wajen 'yan uwansu ko kuma wasu makusantansu, wanda hakan kan sanya musu matuƙar damuwa a cikin rayuwarsu, musamman buƙatar da ta shafi abin da za su saka a bakinsu. Amma kash sai ka ga 'yan uwan nasu sun yi buris da buƙatar hakan, har ma ka ga ana gudunsu saboda talaucinsu ko yawan bani-bani da masu halin ke ganin an shiga rayuwarsu, tunda dai su suna ganin tunaninsu da ƙoƙarinsu ne ya ba su arzikin da suke tunƙaho da shi.
Babban dai abin takaicin shine yayin da aka ce rai yayi halinsa, sai ka ga mawadata daga cikinsu suna ta kai kamo da kayayyakin abinci zuwa gidan 'yan uwan nasu wanda mamacin ya sha biya a taimake shi tun da rai, amma ko kallonsa ba a yi har rai yayi halinsa. Amma tun da zaman makoki ya kama kuma bakin fita kunya za su zo, sai kaga kayan abinci na sauka don gudun kar a ga gazawarsu. Allah sarki, an gaza taimako lokacin da ake raye sai bayan babu rai, sai ka rasa wa aka taimakawa, ahalin mamacin koko 'yan zaman makoki. Kan wannan batun dai jakadan Suda Jibril Mahmud na Allah ya ji ta bakin waɗanda hakan ta taɓa faruwa da su.
Lokacin da babanmu yana raye, ina tunanin ya yi jinya ta tsawon shekara 1.5 ma haka. A lokacin da yake jinyan nan, gaskiya babu wani wanda ya taɓa kawo mana tallafi na ganin mahaifinmu iya kwance a gida, mu kuma a lokacin ga mu yara ne ba mu tasa ba sosai. Sosai bayan ya mutu za ka ga wannan ya ɗan kawo nashi, wannan ya ɗan kawo wannan, wannan ya ɗan kawo nashi. Kuma daga zarar an ce lokaci ya ɗan ja kaɗan, sai kuma kowa ya ƙara ɗauki ƙafa. Ya yanayin makarantar, cinku, shanku, tarbiyyar ku, babu wanda zai ƙara waiwai ka a wannan abu.
Don ko ni ma aka yana abin ya taɓa faruwa. Sakamakon lokacin da mahaifinka ya kwanta jinya, gashi a lokacin da yake da buƙatar taimako kuma kuke buƙatar taimako, amma kuma kaf cikin uwa babu wanda zai taimaka muku sai bayan cewar ya mutu. Za ga wannan dan wani ma baka taɓa ganin shi ba, za ga gan shi ya zo a dan uwanku ne, amma kuma to idan ya zo karkarin abin da zai muku sati ɗaya sati biyu.
Ka san yanayin rayuwa, wani kawai bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, wani kuma in ka kai mai korafin ka akan wannan sai ya raina ka. To wasu da yawa za su danne abin da suke da shi, ba ma za su gaya wa mutum me yake faruwa da su ba. Wani sai ka gama tona mai asirin ka ya hana ka.
Jakadiyar Suda Khadija Awwal ta ji ta bakin waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ar, ko shin me yasa suke hakan?
Sakamakon wasu mutuwar in an yi za a ga dole sai ka tallafa, ka taimaka, ka kai. Na taɓa kaiwa a lokuta da dama ma.
Duk muna yi shi, wannan abu ne wanda kai Allah zai baka lada.
Duk abin da ka dafa kake ci a gidanka shi kake ɗauka ka kai sadaka. Haka kuma rana addu'a idan ka ga wanda zaka taimakawa kafi shi kana iya taimaka mishi.
Wasu kuwa sun bayyana wa jakadiyar Suda Husna Suleiman Ɗalla da cewa su fa suna ma zuwa gidan rasuwar ne domin su ci abinci.
Wallahi haka ne, wayansu ma da cokula suke tafiya. A ni Allah kiyaye, wallahi ban taɓa tafiya da cokali ba. A wallahi ban taɓa zuwa ba. Sai dai in je Allah ji kansa Allah ga. A kai ba zan ci roba ba, amma ba kaɗan ba da yawa ba.
Gaskiya ban taɓa ba kuma na ci ma wallahi idan an bani gaskiya.
Ban taɓa samun dama wayan cewa na je guri kawai da zuma wannan ba. Iyakaci ma ni in na je lokaci ne kawai da nake warewa lokacin da zan je kawai in dawo, saboda a ya danganta. In dai alal misali da za ki ga wani lokaci ban fiye zuwa irin da irin rana ba irin haka sai da safe. Wajejen in kin ga misalin wajejen ƙarfe 8 ya ki ga an ce za a kai mutum irin haka ko kuma zama haka. A zan ci mana, me zai hana in ci? Kuma a lokacin in dai kana jin yunwa aka kawo ma abinci kuma guri kuna zaune sai ka ci, menene?
Ita kuwa wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta ta bayyana wa jakadiyar Suda Maryam Haruna Jibril cewa ita da mahaifinta ma ya rasu, wani da ya zo gidan makokin ce mata yayi don Allah in za a ƙara dafa abinci a yi shi yayi daɗi sosai domin na farkon bai yi daɗi ba.
A lokacin da ake zaman makokin mahaifina, ina jimamin mutuwar mahaifina, wai wani bawan Allah ya zo ya same ni yake faɗa min cewa wai abincin ranar nan da aka yi bai yi daɗi ba. Ni kuwa da na ji haka na je na samu ƙanwar mahaifiyata nake faɗa mata ga abin da wannan bawan Allah ya ce. Da kanta da daddare ta karɓi girkin ta yi saboda abin da ya faɗa. Tana gamawa kuwa ta zuba mata ce in je in kai wa bawan Allah nan.
Malam Nura Sale Jajaye malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin haske akan illar da ke cikin hakan.
Allah subhanahu wataala ma ce ku yi taimakekeniya akan ayyukan alkhairi, ku daina taimakon mutane akan abubuwan da ba alkhairi ba. Da haka duk lokacin da dan uwanka yake raye yana buƙatar magani, yana buƙatar sutura, yana buƙatar abinci, lokacin ya kamata ka bashi. Amma bayan mutum ya riga ya rasu sannan kuma a ce ana ɗauko kayan abinci ana shigowa da su, sai ya zamto kamar ba a kyauta ba, kuma kamar an yi abin bayan babu ransa. Abu na biyu, malamai suna magana cewa akwai hadisi da ya tabbata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka yi mai rasuwa a taimaka mai da abinci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa isna'u li ali Ja'far, ku taimaka wa iyalan Ja'far. Sai malamai suka ce wannan ana magana ne akan yan uwa wanda bai buƙaci taimakon ka a halin rayuwarsa ba, amma wanda duk ya buƙaci taimako a halin rayuwa to ya kamata a taimaka masa. To irin wannan ma sai ga an zo an kawo abincin, sai ga wasu mutane sun zauna a cikin gidan da su za a yi girkin, har akwai wanda ma zaka ji ya ce ma a ƙara mai mai ko yaji ko a ƙara mai miya. To kaga wannan ya tashi daga zaman makoki, daga tausayi, ya zama wani abu ma kamar na neman duniya. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi su taimaki ƴan uwansu saboda Allah, su taimake su lokacin da suke buƙatar taimako, Su taimaka musu a halin rayuwarsu. Bayan sun mutu, ko da sun taimaka musu, taimakon ba zai musu amfani ba. In ma kuma ya musu amfani, iyalansu ne za su amfana, wanda zai zamto wani abu daban. Wannan ba daidai ba ne ba a tsarin addinin musulunci.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook din a Dala FM Kano, kuma ga abin da wasu suke cewa tare da jakada Adam Salisu Ahmad.
Za mu fara da saƙon Abubakar Ibrahim Daura, inda yake cewa saboda a samu karbuwa wajen matansa idan an fara zawarci a samu abin da za a fake a kan shi. Nazifi FKD Kumbotso shi ko cewa Assalamu alaikum Baba Suda. Hakan ba komai ba ne a gurin mutane domin sun mayar da hakan tamkar ibada. Mutum yana raye ba za a taimake shi ba sai bayan babu ransa za a dinga kawo abinci, kuma a wani lokacin yunwa ce take kashe su. Ɗahiru Tawo Barkum shi ko cewa yi Suda sun wafa wasu masu riƙe-riƙen kai abincin ba don Allah suke yi ba, kawai suna yi ne don a ce wane ma ya kawo, domin wasu da zarar an yi sadaka uku zaka ga duk sun ja baya. Fatan Allah ya sa masu irin wannan hali za su gyara. Suda sarkin labari. Gaskiya ɗabi'ar nan ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya. Ya kamata makoci ya san damuwar makocinsa, ba sai ya rasu ba ya ta kai masa abinci. Don wani ko zai mutu ba zai iya taimakon makocinsa ba. Ba zan wuce ba sai na karanto saƙon Hamisu Bala Hamisi Garko, inda yake cewa Suda Allah ne ya kawo mu wani zamani mai ban tsoro. Mafi yawan mutanen wannan lokacin ba sa iya yin abu don Allah. Idan an bawa iyalan nasa ma sai an tallata a social media. Allah ya raba mu da lalacewar zamani. Amin. Baba Suda, wannan lokacin mutane suna taimakawa iyalanka yayin da ka rasu sabida riya. Mafi kyau shine ka taimaki mutum yana raye yafi bayan mutuwarsa. Sakon Musbahu Tamburawa. Eh Abdul Kura shi ko cewa yayi to ai kuwa in dai haka ne ba dan Allah ake taimakawa ba, ana yi ne saboda jama'a su gani su ce wane gaskiya yana ƙoƙari wajen taimakawa talakawa. Za mu gargare da saƙon Inusa Sale inda yake cewa salam Baba Suda, tabbas haka batun yake, idan kana raye ba mai taimakonka ko ba ka da shi, amma da zarar ka mutu za a tuna da kai. Allah ya ƙara mana imani mu taimaki al'umma, amin summa amin. To fagam gare ki.
Sani da ƙoƙari Adamu. Za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma wani matashi ne ya shiga hannu bayan da ake zarginsa da tsallakawa cikin wani gida riƙe da wata katuwar taɓaryarsa da kuma wata zabgegiyar wukarsa samfurin gayawa jini na wuce, tare da yunkurin farwa matar gidan lokacin da yake shirin aika-aika. To ko daga ƙarshe ya al'amarin ya kasance, ga dai jakada Hassan Mamuda ya ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da fari dai mutumin mai suna Abdulsamad Basiru an zarge shi ne da tsallakawa cikin wani gida da ke ƙaramar hukumar Bunkure a cikin talatailin dare, riƙe da wata babbar taɓarya da kuma wata zabgegiyar wuƙa samfurin gayawa jini na wuce, inda aka yi zargin ya shiga gidan ne da niyyar satar masarar tuwo lokacin da aka yi zargin yana cikin maye bayan da ya sha wasu tarin ƙwayoyi da sholisho, lamarin da ya sa ya fita daga cikin hayyacinsa, baya ga kuma zarginsa da dillancin tabar wiwi a yankin nasu. A zantawarmu da matashin ya ce bayan da ya tsallaka gidan ya yi yunƙurin farwa matar gidan da taɓarya da wuƙar da ke hannunsa, sai dai daga bisani ya fasa tare da komawa gefe inda ya nemi wuri ya zauna, har ma daga bisani aka cafke shi.
Na taso daga kasuwa na yawo, to shine na haura gida. Kasuwar tabar, to na haura gidan shine na ɗauko taɓarya da wuƙa, to zan buga matar, to Allah ya sa ban buga mata ba, wata zuciya ce ai wani ba aikin ka ba ne wannan aikin, saboda haka kakkai haka irin zubi da makaman ma kawai na yau baya, kawai na samu guri ma sai da zauna a gefe.
Matashin ya kuma bayyana nadamarsa inda ya ce da yardar Allah irin hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ina sha ƙwaya da hilishewa ba na cikin hayyaci na kan ga Allah, to amma Allah da an yi kenan kuma ba za sake yi ba daga wannan.
Ibrahim Garba Ahmad shine mai magana da yawun rundunar tsaron ta Anti-Snatching Fund ko kuma KOSSAP a nan Kano. Ya ce tuni kwamandan rundunar Inuwa Salisu Sharaɗa ya ba da umarnin faɗaɗa bincike tare da ɗaukar matakin da ya dace a kan matashin.
Yanzu a garin nan sakamakon wannan gaya mutane nawa ne, yara nawa ne ba sa jin bari sakamakon kowane lokaci suna tafiya da roba shulishu a bakinsa suna sha.
Ina mataki a kansa?
Ai alhamdulillah, kamar inda muka saba ne, an dai mun kamo masu laifi irin waɗannan muna ƙoƙari mu kai su kotu su je su girbi abin da suka shuka a gaban alkali.
Rundunar ta kuma ce za ta ƙara himma wajen yin duk mai yiwuwa domin ganin ta taimaka an daƙile sauran matsalolin tsaron da ke addabar al'umma a sassan jihar nan domin wanzuwar zaman lafiya a tsakanin al'ummar. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Hassan. A nan ma dai a mafi yawan lokuta ana zargin wasu daga cikin abokai da juya baya ga sauran abokansu da zarar sun samu abin duniya. Kan wannan matsala dai jakadiyarmu Khadija Salisu Umar ta haɗa mana rahoto.
Halayyar wasu daga cikin mutane da suke wulaƙanta wasu daga cikin abokansu, musamman ma idan aka samu akasin iyayen abokan nasu ba masu kuɗi ba ne, sai su dinga wulaƙanta su tare da nuna musu ƙasƙanci, tare da ƙauracewa guraren da suke mu'amala. Wannan ta sa muka ji ta bakin waɗanda suke da wannan halayya don jin hanzarinsu.
Sometimes irin abun nan yana faruwa. Kuna tare da abokai, to sai Allah ya kama wata ɗaukaka. Za ka ga kamar irin kuna rabuwa. Su za su ce kamar wulaƙanci ne, amma ba wulaƙanci ba ne ba. Tsakanin rayuwa da mai kuɗi da ba za a ce talaka ba, da wanda yana da rufin asiri wanda tare kuka taso, dole sai an samu bambanci. Ba za ta taɓa zuwa ɗaya ba.
In na je na dawo haka, na ɗan samu lokaci da su kuma ƙalilan ne, ba kamar lokaci irin na baya ba. To wannan sai su suke tunanin kamar irin cewa na wulaƙanta su ko na musu wannan haka, sai su ringa ɗan jajja baya.
Su ma waɗanda ake wulaƙantawar sun bayyana irin rashin jin daɗinsu.
Shi mutum in ya ga yana da abun hannu haka, wulaƙanci.
Akwai abokin da muka tashi tare da shi, da ya ga ya ɗan samu kuɗi haka sai ya ɗan dinga canza abokai haka, yana ɗan dai rabuwa da mu haka, ba ma ya son ya bi ta mu ko cikin mu baya shigowa.
Dr. Abdulsalam Sheikh Nasir Kabara, malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce haramun ne wulaƙantawa ko tozartar da ɗan adam ta hanyar da bata dace ba.
Wulaƙanta ɗan uwa musulmi ba ƙanƙanin abu ba ne a shari'a, yana cikin tadodi da shari'a take ƙyama. Ba a so mutum ya dinga irin wannan ɗabi'a saboda tana kai mutum zuwa wato shiga cikin zirin 'yan wuta, kamar da Ubangiji yake cewa shi ɗan adam Ubangiji ya girmama shi, ya darasta shi, ya karrama shi. To babu dalilin da a musulunci musulmi zai wulaƙanta ɗan uwansa musulmi.
Masu iya magana dai na cewa kowa ka gani da irin arzikin da Allah ya yi masa. Khadija Salisu Umar Baba Suda.
An gaishe ki Khadija. Sai kuma fannin nan namu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Abubakar Sabo.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a yau ma zai ɗora ne akan bayani dangane da halittar ido kuma abin da ya shafi ƙashi, inda a yau za mu ji irin kariyar da ƙashin yake bayarwa ko da an naushi mutum a kusa da idon. Ga dai ƙwararren likitan idon Dr. Usman Mijin Yawa Abubakar da ke aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa.
Ko mari ko duka ko noshi ko wani abu ko wani trauma in yi daki gurin, so kashin yana da kwari da yawa sosai, so za ga bai fiye wannan ba. Tunda shi za ko da an ɗan yi hatsari, idan wato Allah ya kiyaye aka samu wato tabuwa a ɓangaren wannan kasusuwan da suke riƙe ƙwaya idan kullutun idan, mafi akasari na ƙasan sa, shi kuma shi shimfiɗa ƙasa ita ce take yawancin fashewa, ta yi ta balle ko ta rugurguje ko ta fashe ko ta tsatsage, sai yan halittun da suke a cikin gurin sai su makakale su shiga ciki su zama entrapped, kamar su zama kamar wato an makalkale su a ciki, sai idon ya ki motsawa. To ana samun irin wannan, ko kuma wani lokacin da ɓangaren gurin hancin sai ya rugurguje, sai ga an samu matsala misalignment ake cewa, kamar wato idon ba zai iya yin abin da ya kamata ya ba na ɓangaren wato juyawarsa da kuma gani, duk da cewa yana gani wani za ga ana samun irin wannan. To shi wannan za ga shine akwai abubuwa da yawa akan wannan abubuwan kashin, amma a taƙaice kenan ake magana.
Ƙwararren likitan ido kenan da ke aiki a asibitin koyarwa na Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, Dr. Usman Mijin Yawa Abubakar ta cikin fanninmu na halittar jikin bil'adama. Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori akan batun idan. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Baba Habu. To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ya yi ɗawainiyar sada ni da ku. Sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.